نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 12 a cikin watan Ramadana, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 1 a cikin watan 3 shekara 2026. A jiya idan ba mu manta ba, muna cikin Suratul Bakara, mun karanta aya ta 194, za mu tashi akan ta 195. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi mana bayani akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana, bayan kuma wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana iktirahi akan abin da ya shafi roƙonsa, addu'a. Bayan wannan Allah ya ci gaba ya yi mana bayani akan irin falalan watanni da suke da alfarma da wurare da Allah subhanahu wa ta'ala yake suna da alfarma, ya yi mana bayani. Bayan wannan sai Allah ya zo ya yi istinafi akan badawa fi sabilillahi. Ba yadda za a yi addinin musulunci ya ci gaba ba tare da an samu wasu gwaraza sun ɗauki wannan nauyin gudanar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya zabi mutanen Madina, ya za musu wani nauyi da suka ɗauki nauyin badawa. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sun gabatar da bukatun Allah da manzansa da bukatun sahabbansu akan bukatunsu suna su karan kansu. Sun gwammace gidajensu ya zama sun kwana da yunwa, ya fi musu sauƙi a ce wani muhajiri bai ci abinci ba a tsakanin mutanen Madina. Haka suka yi tanadi, suka yi muwasa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka suka raba gidajensu suka ba wa sahabban manzon Allah. Abinda suka yi din, Allah subhanahu wataala ya yaba musu akan wannan. Amma daga baya da wannan wasu issues ya fara tashi, sai Allah ya gargaɗi a nan. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ba da dukiyanku saboda ciyar da tafarkin Allah gaba. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku zuwa ga halaka. Rashin badawa fi sabilillahi din zai halakar da ku. Aka Allah subhanahu wataala yake wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah yake wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin. Shi Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. Wannan ayan, kamar yadda hadisi ya tabbata daga wani sahabi wanda yake cewa akhbarana Abubakar al-Mahrajani qala akhbarana Abdullahi bin Batta qala akhbarana Abu al-Qasim al-Baghawi qala haddathana Hutuba bin Khalid قال حدثنا حماد بن سلمة عن داود عن الشعبي عن الضحاك عن أبي جبيرة قال كانت الأنصار يتصدقون ويطعمون ما شاء الله، فأصابتهم سنة فأمسكوا، فأنزل الله هذه الآية. Abin da ke cewa kanatil ansar, mutanen Madina sun kasance yatasaddaquna, suna ba da abinci, suna ba da abinci, wa yut'imuna, suna ciyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ciyarwa, suna ba da abinci. Lokacin da ya zo ɗan wani fari ya same su, da fari ya same su suka ce to yanzu abin da za mu yi, bari mu ɗan riƙe badawan mu gani, mu ma ɗin abubuwanmu da muka rasa mu ɗan cike abubuwa da muka rasa ɗin, mu ɗan riƙe hannayenmu. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, ya ku mutanen Madina, wa anfiqu fi sabilillahi, ku ba da dukiyanku domin ciyar da tafarkin Allah gaba, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Allah ya musu gargaɗi. Kun gane ko? Duk mutumin da Allah ya zaɓe shi, saboda muna cewa zabin Allah ne, duk lokacin da ka samu kanka kana ɗaya daga cikin mutanen da suke ciyar da addinin Allah gaba, kana gaba-gaba cikin aikin Allah subhanahu wataala, ka yawaita godiya zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah ya zaɓe ka ne. Kun gane? Kun gane ko? Saboda addinin Allah subhanahu wataala, zabin da Allah ya maka da ka ciyar da addinin Allah gaba, ka taimakawa addinin Allah din, Allah ya so maka alheri ne. Ko da ba ka addinin Allah za a yi, ko da ba ka addinin Allah zai ci gaba, amma saboda alherin da Allah na so ya so maka, shi yasa wannan abu Allah subhanahu wataala ya sa a hannunka. Kun gane ko? Saboda duk mutumin da kaga wani abu na addinin Allah a hannun shi, to Allah ya so shi da alheri ne. Ka riƙe wannan abin, ka yi addu'a kar wannan abun ya kubce a hannunka. Kun gane ko? Saboda duk abin da ka bayar saboda a ciyar da addinin Allah gaba, Allah subhanahu wataala zai ninka maka wannan abin. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai ba da saboda a ciyar da addinin Allah gaba, saboda Allah subhanahu wataala ya ninninka mishi wannan abin da ya bayar da? Kun gane ko? In mutum ya zo ya ba da saboda ciyar da addinin Allah gaba wa Allah da manzansa, Allah subhanahu wataala zai ninka mishi wannan abin da ya bayar da. Ka samu tabbaci akan wannan ɗin. Duk abin da ka riƙe ya amfane ka, ka gina gida, ka sai mota, kai wannan ɗin wa kanka kaiwa. Ba abin da zaka amfana in yau da zaka mutu. Gidan da ka gina da zaka bar wa yaranka yi amfani da shi, Allah ba zai baka lada akan gidan da kai ba. Motan da kake hawa, in ka mutu ko a sayar da shi ko a yi ko a hau, kai ɗin da ba za ka samu lada ba bayan mutuwanka. Abin da kai ba kai ba, ba yadda za a yi bayan mutuwanka a zo a yi kai ka samu lada ba, ba ka samu. Ku gane ai. Kar ma magada ka rage musu dukiya bayan kun mutu, ka mutu, a ce ku zo mu gina wa baba masallaci, ko kun gina Allah ba zai bashi ladan ba. Ladan ku ne ku naku, ba ladan uban ku ba ne. Kun gane ko? Me yasa shi bai gina ba lokacin da yana raye? Kun gane? Lokacin yanzu dukiyan ba nashi ba ne. Duk lokacin da mutum aka zare mishi rai, duk abin da ka mallaka ya fita daga cikin mulkiyanka, ba naka ba ne wannan. Kuma abin da ba naka ba in aka yi saboda kai, Allah baya baka lada. Wannan akwai bambanci tsakanin mutum uban shi bai da abin hannu, bai iya ya gina wa kansa masallaci ba, bayan ya mutu yake bari in gina wa babana masallaci saboda ubana ya samu lada. Allah zai ba wa babanka lada. Allah ya san babanka din bai da shi ne, inda yana da shi zai gina. Amma dukiyanka ne kai baka gina masallaci ba, baka yi hidiman addini ba, bayan ka mutu a ce a zo a yi wa hidiman masallaci saboda babanmu, Allah baya bawa wannan mamacin lada. Kun gane ko? Saboda dukiyan ba naka ba ne, ya zama nasu. Kun gane ko? Ka so wannan dukiyan magajinka su gada akan Allah da manzansa, to shi yasa Allah zai yi mu'amalan iya abin da kai kake so, Allah zai mu'amalance ka da shi. Kun gane ko? To a nan ne Allah subhanahu wataala ya ja kunnen mutanen Madina, ya ce musu kamar yadda kuka saba din ku bayar, wala tulku bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Har wa yau hadisi ya tabbata bayan wannan din, أخبرنا أبو القاسم بن عبدان قال حدثنا محمد بن صالح بن هاني قال حدثنا أحمد بن محمد بن أنس القرشي قال حدثنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا حيوة بن شريح قال أخبرني يزيد بن حبيب قال أخبرني أسلم أبو عمران قال كنا بالقسطنطينية وعلى أهل مصر عقبة بن عامر الجهني صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل الشام فضالة بن عبيد صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فخرج من المدينة صف عظيم من الروم، وصففنا لهم صفا عظيما من المسلمين، فحمل رجل من المسلمين على صف الروم حتى دخل فيهم، ثم خرج إلينا مقبلا، فصاح الناس قالوا: سبحان الله، ألقى بيديه إلى التهلكة. فكاب أبو أيوب الأنصاري صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أيها الناس، إنكم تتأولون هذه الآية على غير التأويل، وإنما أنزلت هذه الآية فينا معشر الأنصار، إنا لما أعز الله لنا دينه وكثر ناصروه قلنا بعضنا لبعض سرا من رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أموالنا قد ضاعت، فلو أنا أقمنا فيها وأصلحنا ما ضاع منا. فأنزل الله تعالى في كتابه يرد علينا ما هممنا به، فقال: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ku gane ko? Wannan sahabi yake a wani abu da ya faru tsakanin wasu ne daga Rum, kasan Italy yanzu, suka fito wa sahabbai. Wani sahabi shi guda ɗaya ya tinkari waɗannan mayaka ɗin shi kaɗai. Wasu suka ce kada alka bi yadaihi ila tahluka. Ku gane ko? Ya jefa kanshi cikin halaka. Ya za a yi shi mutum ɗaya zai tinkari waɗannan mayaka da yawa? Sai Abu Ayyub al-Ansari yake, ku ɗin kuna fassara aya ba da wurin shi ba. Wannan abin da Allah ke nufi wala tulqu bi aydikum ila tahluka din, akan mu mutanen Madina ne Allah ya sauka. Lokacin da muna bayarwa domin a ce da addinin Allah gaba, muka ga addinin Allah ya fara bunkasa, mutane mataimaka waɗanda suke taimakawa addini din sun yi yawa. A lokacin nan sai muka ce bari mu dan riƙe hannayenmu, saboda mutane mataimaka sun yi yawa, mu ma mu dan gyara gidajenmu, mu dan saye abubuwanmu da muka rasa. Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ya ku mutanen Madina, ku ba da dukiyanku saboda a ciyar da addinin Allah gaba, wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku zuwa ga halaka. Ina fatan kun gane. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata in za ku bayar din, ku gyara alaka tsakaninku da Allah, ku yi fi sabilillahi, ku yi saboda Allah. Duk abin da zaka bayar saboda a ci da addinin Allah gaba, ko zaka ba wa wani miskini, kada ka bayar saboda a yaba maka. Idan ka bayar saboda a yaba maka, Allah baya baka lada. Duk abin da mutum ya bayar saboda ya samu lada, ya samu aljanna, to Allah zai bashi lada din. Duk abin da mutum ya bayar saboda a yaba masa, to abin da ya bayar an yaba masa din, shikenan, Allah bai bashi lada kuma. Kun gane ko? Shi yasa Allah yake wa ahsinu, inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa, masu yin abu saboda Allah. Me yake a gaba?
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Na'am. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani akan abin da ya shafi sallah da zakka a cikin ayoyi da muka karanta cikin laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ata al mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili was sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata zakka. Kun gane ko? A fakaice Allah subhanahu wataala yana neman ya karantar da mu rukunan imani da rukunan musulunci ne kai tsaye a lokaci ɗaya. A wannan ayar Allah ya karantar da mu rukunan imani, ya gusura wani rukunan musulunci, sallah da zakka. Bayan wannan Allah sai ya zo isti'nafi, yayi bayani akan azumi. Kun gane ko? Cikin azumin akwai ibadodi da ya kamata mutane su yawaita, shine ibadar roƙon Allah subhanahu wataala, ibadan karatun Alkur'ani Allah subhanahu wataala. Bayan wannan ibadan sadaka, ayan da yanzu muka karanta. Bayan wannan sai aka wuce kai tsaye cikin rukuni na gaba, shine aikin haji. Kun gane ko? Bayan an kare da waɗannan ɗin, daman ai rukunai, mutum in ya shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shine rukun na farko. Da kuma ba da shaida manzon Allah manzo ne, daga Allah aka turo shi, ko ba haka ba? Abu na biyu shine sallah, abu na uku shine zakka, abu na huɗu shine me? Azumi. Wannan kaga na huɗu kenan. Yanzu cikamaki na biyar din ne Allah yake neman ya karantar da mu. Kun gane ko? Yanzu a fakaice cikin waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah ya karantar da mu rukunan imani da rukunan musulunci gaba ɗaya. Kun gane ko? Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin hajji da umra saboda Allah. Wannan atimmu din umarni ne Allah ya bayar. Kuma muka ce duk lokacin da Allah ya ba da umarni, in ba wani kara'in ba ne zai zo ya shafe akan cewa wannan abin wajibi ne, to abin da za mu fahimta kai tsaye wajibci za mu fahimta. To shi yasa malama suka ce kamar yadda aikin hajji wajibi ne akan mutum, haka aikin umra shi ma wajibi ne akan mutum. Duk wanda zai iya yi aikin umra, ya wajaba aikin umra aiwatar da shi a kansa. Kun gane ko? Shi yasa a nan Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra saboda Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da mutum yayi ihrami zai yi aikin hajji ko umra, ko da ma ba wajibi ba ne wannan hajjin a kansa, duk lokacin da ka ɗauki ihrami, to aiwatar da wannan hajjin ya zama wajibi a kanka. Kun gane ko? Kamar yadda muka sani, aikin hajji na farko shine wajibi akan mutum, amma in za ka sake maimaita shi ba wajibi ba ne, mustahabba ne. Amma duk lokacin da ka je ka ɗauki harami ka shiga cikin aikin hajjin, to aiwatar da wannan ɗin ya zama wajibi a kanka. Kun fahimta ko? Aikin umra mu ɗauka, maluma da suka ce umra ba wajibi ba ne, mu bi wannan fatawan. Duk lokacin da mutum ya je ya ɗauki harami zai yi umra, to cika wannan umran ya zama wajibi a kansa. Kun gane ko? A nan Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika aikin hajji da umra saboda Allah subhanahu wataala. Fa in uhsirtum, in aka iyakance ku, in aka yi muku hisari, bi ma'ana aka hana ku aiwatar da aikin hajji ko umra din, Allah yake fa mastaysara min alhadi, to ku yanka hadiyanku abin da ya sawwaka. Kun gane ko? Lokacin da ka je zaka fara aikin hajji ko aikin umra, sai aka ce ai saboda aka gwada ka, aka ce ai kana ɗauke da cutan corona. Kun gane ko? Ba za ka shiga Makka ba, kaga hana ka aka yi, ko ba ka ba? To a nan abin da za ka yi shine, abin da za ka yi ka kuɓuta cikin wannan farilla ɗin shine ka nemi hadiya ka yanka, ka sadaukar a wurin. To shikenan za ka cire haraminka, sai ka sa kayan gidanka ka koma gida. Kun gane ko? Shine Allah ya ce fa mastaysara min alhadi. Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum, kada ku haske kanku ko ku yi babin, kada ku yi hatta ya bulugal hadiyu mahilla, sai zuwa lokacin da hadiyanku ya isa wurinsa. Bi ma'ana kun tabbatar kun yanka hadiyan, kun sadaukar wa mabukata, bayan nan sai ku je ku haske kanku. Kun gane ko? Aikin hajji ko umra, abin da yake nuna ya cika din shine haski. Mutum duk lokacin da ya je ya haski, to aikin hajjin shi ya kammala. Kun gane ko? Za mu zo mu yi bayani akan aikin hajji. Duk wanda ya je ya haski, to abin da ake gwadawa aikin umran shi ya kammala. To in an hana ka ɗin, abu biyu ya wajaba a kanka. Abu na farko, Ka yanka rago ko saniya ko rakumi, abin da Allah ya sawake maka. Bayan wannan ka zo ka haske kanka. In kai haka, to yanzu ka samu ka kuɓuta. Kun gane ko? Wajibcin wannan ihramin da kai ya sauka a kanka tunda hana ka akai. Kun gane ko? To a nan ne Allah yake wala tahliku ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Allah yake faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi, wanda yake da bai da lafiya, kun gane ko, ba zai iya haske kansa ba, aw bihi adhan min ra'sihi, ko kuma akwai wani cuta a kansa, shi din lafiyarsa kalau ne, amma yana ɗauke da wani cuta da kan shi din baya ba shi daman ya yaske. Kun gane ko? Allah yake aw bihi adhan min ra'sihi, to abin da zai wajaba a kansa shine fa fidyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, fansan wannan haskin. Kaga muka ce sabilul wajibati itiyanu bil masdari marfu'an, sabilul mandubati itiyanu bil masdari mansuban. Anan fa fidyatun din masdar ne aka miyar da shi umarni. Anan za mu fahimci wajibci ne akan mutum. Kun gane ko? Allah ya ce abin da zai wajaba a kansa shine min siyamin, ya azinci azumi kwana 3, aw sadakatin, ya ce da miskinai guda 6. Kun gane ko? Aw nusukin, ko kuma ya yanka a madadin wannan haske ɗin. Da farko ɗin, haski na farko da mutum aka hana shi aiwatar da aikin hajji ko umra, abin da zai wajaba a kan shi shine me? Yanka da haski. In akwai wani larura da zai sa ba zai yi haski ba, abu ɗaya cikin uku zai wajaba a kansa. Ko ya yi sadaka abincin mutane guda nawa? Guda 6. Ko kuma ya yi azumi na kwana 3, ko kuma ya yi me? Ya yanka rago a madadin wannan haskin. Kun gane ko? Fa fidyatin min siyamin aw sadakatin aw nusukin. Allah yake fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji. Fa idza amintum ay min al aduwi. Waɗannan abokan gaba da suka hana ku aiwatar da aikin hajji ko umra din, in za ka sake yin aikin hajji ko umra din, Allah ya ce in za ka yi tamattu'i ga abin da zai wajaba a kanka. Kun gane ko? Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda zai yi tamattu'i daga umra zuwa aikin hajji din, ga wasu abubuwa da Allah subhanahu wataala zai wajabta a kan shi. Kun gane ko? Allah ya ce famastaysara min al hadi, shi ma din abin da ya sawwaka na hadiya din wajibi ne ya yanka. Kun gane ko? Allah yake faman lam yajid, wanda bai samu ya yanka ba, fa siyamu thalathati ayyamin, ya wajaba yayi azumi kwana 3 cikin wannan aikin haji, fil haji, wa sab'atin idza raja'tum, guda 7 din in kuka dawo garuruwan, Allah ya ce ku aiwatar da wannan din. Kun gane ko? Wannan Allah yana bayani ne akan mai tamattu'i, tunda daman aikin haji sun kasu kashi 3. Akwai aikin haji ifrad, akwai qiran, akwai tamattu'i. Bambanci tsakanin waɗannan aikin hajji guda biyu ɗin, wanda zai yi ifrad, in ya je ɗauki haraminsa, zai je ya yi tawaful kudum, ya zo kawai ya yi zaman shi har zuwa yau tarwiya. Kun gane ko? In ya je tawaful kudum ba zai aiwatar da aikin umra ba. In ya je tawaful kudum ya zo ya yi sallah raka'a 2 a makam Ibrahim, zai je ya sha Zamzam, ya je a sa'yu baina Safa wal Marwa, sai ya dawo ya zauna a gidansa. Kun gane ko? Bai yi umra ba kenan. Ya zo ya zauna, ba zai cire wannan ihrami da ya sa ba har zuwa lokacin da aka ce yau ne yau tarwiya, kwana ta 8, sai ya tashi ya bar masaukinsa ya je ya zauna a Mina. Kun gane ko? Wannan kawai shine bambanci tsakanin mai ifrad da mai kiran da tamattu'i. Mu zo kan mai kiran, wanda zai yi aikin haji kiran, kamar yadda muka faɗa na wannan ɗin, zai ɗauki haraminsa ya zo a matsayinsa na mulabbiyan, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Har ya zo lokacin da ya zo ya fuskanci ɗakin Ka'aba, farkon abin da zai yi shine tawafi. Kun gane ko? Zai yi tawafi guda 7. In ya kare tawafi, Zai zo ya yi sallah a makam Ibrahim. In bai samu makam Ibrahim ba, duk wurin da ya samu zai yi sallah. Ya je ya sha ruwan Zamzam, ya yi addu'a. Bayan wannan ya je ya yi as-sa'yu baina Safa wal Marwa guda bakwai shi ma ɗin, sai ya dawo masaukinsa kawai ya yi zamansa. Ba zai cire wannan haramin da ke jikinsa ba. Shine mai qiran. Rana ta takwas sai ya tashi ya bar nan wurin da yake, ya tunkari ya je ina? Ya je Mina. Kun gane ko? Shi wancan ma dai a Mina aka sai muka sai da magana. Mu zo kan mutamatti'i, shine da Allah ke bayani akai a nan: faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Ko da yake wasu suna da ja akan mutamatti'i a nan, abin da tamattu'i da Allah ke nufi a nan, wasu suka ce kiran yake nufi, ba tamattu'i na hakika ba. Wasu malaman tafsiri suna da wannan ja. Almuhim, abin da ina so in ce mana, aiki hajji na uku, siffan aikin hajji ta uku shine mutamatti'i. Mutamatti'i zai je ya ɗauki haraminsa, ya fara talbiya har zuwa lokacin da ya zo ya fuskanci Ka'aba. Farkon abin da zai fara da shi shine tawafi. Kamar waɗannan mutane guda biyu din suka fara, shi ma haka ne. Ya fara da tawafi, ya yi bakwai, ya zo ya yi sallah nafila raka'a biyu a makam Ibrahim in ya samu. Idan bai samu ba, duk wurin da ya yi ya wadatar. Sai ya zo wurin shan ruwan Zamzam, ya zo ya sha ruwan Zamzam, ya daga hannu ya yi addu'a a wurin, sai ya wuce gaba ɗaya kai tsaye wurin Safa da Marwa, ya je ya yi sa'ayi guda bakwai bai na Safa wal Marwa. To shi mutamatti'i lokacin da ya yi wannan ɗin, zai zo ya yi babin, ya ɗan rage gashin kansa. Shi yanzu ya gama aikin umra. Kun gane ai? Cikin tafiya guda biyu, guda ɗaya ya yi abu biyu ne. Yanzu duk mutumin da ya yi wannan abu da muka lissafa, ya zo ya haske kansa, to ya riga ya gama aikin umran shi gaba ɗaya. Yanzu zai zo ya cire haraminsa kawai, ya sa kayan gida ya zauna. Kun gane ko? Yanzu shi ya riga ya me? Ya gama aikin umransa, yana jiran hajji. Ya jira hajji ranar da aka ce rana ta takwas cikin watan Zulhijja. To a wannan ranar sai ya yi wanka a wurin da yake cikin hotel ɗinsa, ya ɗauki haraminsa ya sa, sai ya tunkari Mina. Dukansu ukun nan za su haɗu a ina? A Mina za su haɗu. To duka mutane ukun nan, ibadan da ya shafi daga Mina zuwa gaba ɗin duk ɗaya ne. Kun gane ko? Amma abin da ya bambanta tsakanin ifrad da kiran da mutamatti'i din duka kafin a zo Mina ne. Kun gane ko? Ranan da aka zo aka hadu a Mina, a Mina ne za a ini, za a zo da tun lokacin kaman ƙarfe 8, 9 za a zo Mina. Kun gane ko? Za a zo kawai zama a Mina za a yi, ba wani ibada za a yi ba. Kun gane ko? Za ka zo ɗin ka yi ta talbiya, ka yi ta kabbara, kun gane ko? Ka yi ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala har zuwa lokacin da za ku kai dare. Idan kuka kai dare, za ku tinkari, za ku kwana a nan, ba za ku ba a nan ne za a kwana a Mina. Kun gane ko? Da safe in kuka tashi za ku tinkari Arafa. Kun gane ko? Za ku je Arafa, za ku je ku ini a Arafa, a yi ta addu'o'i, a yi ta nafilfili, kun gane ko? A yi ta karatun Ƙur'ani da kabbarori, a yi addu'a. Arafa shine hajji ɗin. Alhajju Arafa, haka manzo Allah ya ce. Duk wanda bai samu Arafa ba, bai da hajji. Kun gane ko? To aka je Arafa, aka ini a Arafa, sai a dawo zuwa ina? Zuwa Muzdalifa. Kun gane ko? A Muzdalifa za a zo a kwana. Idan aka kwana a Muzdalifa, bayan kun kwana Muzdalifa, gari ya waye, shikenan za ku zo Jamarat. Lokacin kafin ku zo Jamarat din, za mu zo mu karanta akwai Mash'aril Haram, wurin da ake ce Mash'aril Haram. Wurin nan za ku siya ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a. Bayan nan sai ku tunkari Jamarat. Za ku so ku yi jefa na farko, Jamratul Akabal ula da sani da asalif. Amma yanzu a haka abin da hadisi ya nuna, za a fara da jamra na farko ne, a zo na biyu, har a zo na uku. Amma cinkoso da yake bai yiwuwa ka zo ka shiga na ɗaya da na biyu da na uku, saboda mutane ɗin suna da yawa, masu dawowa da masu tafiya za su yi crisis. Mutane mace-mace da yawa yake faruwa. Shi yasa gwamnatin Saudiya ta fitar da tsari, hanyar da ka bi ɗin zai zo ya hau da kai kan Jamratul Aqaba salisa ne. Za ka yi na uku tukunna, za ka zo ka yi na biyu, ka zo na ɗaya. Maluma suka ce kuma saboda larura babu laifin an yi haka. Duk wanda ya zo ya shiga cikin jamarat, ba sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro ba sa baka dama ka sake dawowa. Kawai in ka wuce, kawai gaba ɗaya ka wuce ne. Kun gane ko? To a nan ne za ka zo ka yi jamara na farko da na biyu da na uku. In ka kare gaba ɗaya, za ka tunkari Ka'aba kuma. Yanzu ka yi waɗannan jamarat ɗin, abin da ya rage a kanka shine za ka zo ka yi tawaful ifada. Kun gane ko? In ka zo ka yi tawaful ifada, za ka zo ka yi haski ko ka rage kanka, ka riga ka gama aikin hajji. Saura abu kaɗan da ya rage maka, za ka je ka cire haraminka, ka sa kayan gidanka, sai ka sake dawowa Mina. Kun gane ko? Za a yi kwana 2 ko kwana 3 a Mina. Kun gane? Duk lokacin da zawal, rana ta ɗan karkace baya kusan sallan azahar zuwa gaba har zuwa kafin fadowar rana, za ka je ka yi jamarat. Rana ta farko yau, lokacin da za a ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ayyamu tashrik, kwana 3 da ya saura din bayan yawmul hajji akbari, za ku zo Mina a matsayin ku kun cire haramin ku, kun zama mazaunan gida. Kun gane ko? Za ku zo ku ini a nan, ku kwana a nan, ku sake ini a nan, ku kwana a nan. Kwana ta uku ta ayyamu tashrik ɗin kuna da zabi. In kun so shikenan kun gama aikin hajjin ku, za ku dawo ku yi shirin tinkaran garuruwan ku. Kun gane ko? Abu ɗaya kaɗai kawai zai saura a nan. Abin da zai saura wanda ake cewa tawaful wada. Tawaful wada, ranan da za ka bar garin Makka, shi ma akwai tawafin da zai jira ka, za ka zo ka yi wannan tawafin. In kai wannan shikenan ka riga ka gama aikin hajji. Kun gane ko? A nan a wurin da Allah subhanahu wataala yake faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. To waɗannan mutane guda biyu ɗin hadiya ya wajaba a kansu, mai qiran da mai tamattu'i, hadiya ya wajaba a kansu. Amma mai ifrad, wanda tun farko shi bai shigar da kanshi cikin waɗannan abubuwa ba, shi ɗin hadiya ba wajibi ba ne a kansa. Hadiya ɗin yaushe za a yi? Za a yi ne bayan an gama jamarat, an zo an yi tawaful ifada. Kun gane ko? Wasu ka ce babu laifi ka zo ka yi jamarat, daga jamarat gaba ɗaya kawai ka je ka yi hadiya ɗin. Yawanci ba na ba wa alhazai shawara abin da ake hada kuɗi a bawa mutane. Kun gane ko? Ni so da yawa na gani yawanci mutanen da ake ba su kuɗi ɗin ba sa yanka. Wani ya taba ce mana, na manta riyal da ya kira za a bashi a matsayin kuɗin da za a yi hadiya da shi. Sai na yi shakka, na ce ma abokan tafiyanmu, na ce a'a, abin da za a yi, kaga shi ibada ba yadda za a yi kai ibada karbabbe ba tare da ka sha wahala ba. Mu din mu fita da kanmu mu je mu nemi hadiyanmu mu yanka. To wallahi da muka je babban kasuwa da ake sayar da hadiya, kuɗin da shi ya faɗa mana nan ba za mu samu rabin rago ba a kasuwa. Kaga wannan mutumin ai ba zai yanka ba. Misali inda za a sayar da rago jaka 50 ne, shi yake mana mu hada jaka 20 20. Yanzu akwai rago jaka 20 a Lome? Kun gane ko? To saboda haka ka gani yawanci ɗin mutane ɗin in ba ka samu amintaccen mutum ba ne, kai da kanka ka je ka yi hadiyanka. Kun gane ko? Ka je ka yanka, bayan ka yanka ɗin ka sadaukar ko ka bawa wani ya wuce da shi, ba laifi ba ne. Amma da yawa daga cikin masu karɓan kuɗi hannun mutane ba sa yanka. Wannan ku gane da kyau. Kun gane ko? To a nan Allah subhanahu wataala yake faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, yake famastaysara min al hadi. Abin da ya sawwaka na hadiya, shi ma din zai yanka hadiya, ya hadiya ya wajaba a kansa. Kun gane ko? Allah yake faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji. Wanda bai samu wannan din ba, yayi kwana 3 cikin aikin hajji. Bi ma'ana lokacin da ka je kai ka sauke umranka, kafin yawmu tarbiya shine za ka yi kwana 3 din. Ku gane ko? Bayan da ka je kai umra, zuwa kana jiran kwana ta 8 yawmu tarbiya, a tsakanin nan in baka da abun yanka za ka yi azumi kwana 3.
Lokacin da ka gama aikin hajji, ka dawo garinka ko ka zama mazaunin Makka, a lokacin nan za ka yi kwana 7. Azumi kwana 10 Allah ya wajabta shi a kanka. Kun gane ko? Allah ya ce, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila. Allah ya ce waɗannan kwanaki guda 10 cikakku su ne abin da mutum zai yi in bai da abin da zai yanka hadiya da shi. Allah ya ce wannan din amma fa ka sani ba kowanne mutum ba ne, zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, wanda ba mazaunan Makka ba, iyalansa ba mazaunan Makka ba, bi ma'ana shi din ba mazaunin Makka ba ne. Kun gane ko? Amma wanda yana rayuwa a garin Makka, in yayi tamattu'i bai da Allah bai wajaba yanka a kansa ba. Kun gane ko? Kai ka tashi daga Togo, daga Ghana, daga Najeriya, ka je kai tamattu'i, kai ne za ka yi wannan din. Amma mazaunin Makka shi bai da wannan. Ko ma a Madina ka zo, dole ne za ka yi wannan hadiya. Kun gane ko? Amma mazaunin cikin garin Makka su Allah subhanahu wataala bai wajabta musu wannan ba. Kun gane ko? Allah yake wa'lamu, ku ji, wa'lamu, na'am, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah cikin ayyuka da za ku yi gaba ɗaya. Wa'lamu, ku sani, annallaha shadidul iqab. Idan kuka saba wa Allah cikin sha'air dinsa, ku sani Allah yana da tsananin azaba. Allah ka kiyaye mu da azaba. Me ya gaba?
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Na'am.
واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Hajji ana aiwatar da shi cikin wasu watanni sanannu. Jiya mun yi bayani akan wannan ko? Watan da Allah ya wajabta aikin hajji shine watanni guda uku. Wasu suka ce wata 2 da kwana 10. Kun gane ko? Watan Shawwal, watan Zulqa'da, watan Zulhijja. Kwana 10 watan Zulhijja din. Kun gane ko? Tun da shi din ba gaba ɗaya ne za a yi aikin hajji a lokutan ba. Mutum in yana son ya shiga cikin aikin hajji, yana da dama tun farkon watan Shawwal ya je ya ɗauki haraminsa, ya je ya yi tamattu'i, ya sauke haraminsa, ya jira har lokacin aiwatar da aikin hajjin gaba ɗaya. Kun gane ko? Ko cikin watan Zulka'ada duka ya halatta. Amma in baka ɗauki harami ba har zuwa yawmut tarwiya, rana ta 8 in ya wuce ka, shikenan aikin hajji ya riga ya fita a hannunka. Kun gane ko? Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja, duk wanda aikin hajji ya zama farilla a kansa, Allah ya ce fala rafatha, ba shi babu basa, ba shi babu kusantan iyali, ba shi babu yayi wasa da matarsa. Ko da kai da matanka ne kuka yi tafiya aikin hajji, lokacin da kuka je kuka ɗauki harami, yanzu duk abin da Allah ya halatta tsakanin mace da miji ya zama haramun tsakaninku. Kun gane ko? Aure ma baya halatta mutum yayi aure sai ya gama lokacin nan. Bai yiwuwa kai kana aikin hajji kan akwai harami a jikinka ka aika a daura maka aure a garinku, baya halatta. Kun gane ko? A nan ɗin la nafiya lil jinsi ne, amilatun amala inna tansibu lisma wa tarfa'ul khabara, amma ya zo ne da sigan nafiya lil jinsi, amma nahi ake nufi a nan. Haramun ne mutum yayi rafas wala fusuka. Duk lokacin da mutum ya je ya shiga cikin aikin hajji, ba shi ba fasikanci. Kun gane ko? Ba shi babu kallace-kallacen basa. Kun gane ko? Ka shiga kan Facebook, ka shiga kan TikTok, ka shiga kan Telegram, ka shiga kan wasu group, kana ta sauraron wasu kallace-kallace, wasu fina-finai, to ka riga ka bata aikin hajjinka. Kun gane ko? Wala fusuka. Allah yake wala jidala fil hajji, babu musu. Kun gane ko? Ai musu tsakanin mutane, ka faɗi a faɗi, ka faɗi a faɗi, wannan shi ma haramun ne cikin aikin hajji. Kun gane ko? Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka yi na alheri Allah na sane da shi. Kun gane ko? Duk abu da za ku yi na alheri din, kar ku ɗauka Allah bai sani ba. Kamar yadda ya san alheri, haka kuma ya san sharri. Kun gane ko? Allah ya ce wa tazawwadu, idan za ku je aikin hajji ku ɗauki guziri, kar ku je ku zama wa mutane kallo, kar ku je aikin hajji kuna bara.
Kun gane ko? Ba daidai ba ne. Duk wata ibada, kar ka zame ma mutane kallo. Kar ka zo sallan Juma'a da niyan ka zo ka roki mutane a masallaci, ba daidai ba ne. Kar ka je aikin hajji da niyan ka je ka yi roko a wurin, ba daidai ba ne. Allah ya ce wa tazawwadu, ku ɗauki yani guzurinku in za ku tafi. Kun gane ko? In za ka zo wurin ibada, ka ɗauki guzurinka in za ka je. In za ka je ka yi itikafi, ka ɗauki guzurin da zai ishe ka, ka je ka yi itikafi. Kun gane ko? Allah bai son mutum ya zama maroki, bai so. Kun gane ko? Zai rage maka mutunci, zai rage maka daraja. Ko ina ne, ka yi iya gwargwadonka abin da za ka riƙe ma kanka mutunci. Kun gane ko? Allah ya ce wa tazawwadu, ku ɗauki guzurin ku, kar ku je ku zama mutane nauyi. Amma guzurin da za ku ɗauka don ku sani, fa inna khaira zadi taqwa. Babban guzuri shine tsoron Allah. Duk kuɗi da za ka ɗauka, inda dala miliyan 1 ka tafi da shi, in baka da tsoron Allah ba za ka iya yin aikin hajji karbabbe ba. Kun gane ko? Farkon abu da ya kamata mutum ya saba wa kansa shine ka zama mai tsoron Allah. Tsoron Allah mun sha fada, mutum mai tsoron Allah ba rubuce ba ne a goshinsa. Kun gane ko? Abin da yake nuna kai mai tsoron Allah ne, duk abin da Allah ya baka umarni kana aiwatar da shi, duk abin da Allah ya hana ka kana guje masa, to kai mai cikakken tsoron Allah ne. Kun gane ko? Mai gujewa abin da Allah ya hana shi, mai aikata abin da Allah ya bashi umarni shine mai tsoron Allah. Allah ya ce fa inna khayra zadi taqwa. Allah ya ce wattakuni, ya bayina ku ji tsorona, ya ulil albabi, ya ma abota hankali. Duk mutumin da yake da hankali fa, wallahi zai ɗauki bai da jari kamar tsoron Allah. Alaika bi taqwallahi in kunta aqilan wa ya'tika bil arzaki min haythu la tadri wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Kun gane ko? Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Wallahi a rayuwar mutum ba ka da abin da ya kai kamar tsoron Allah, da zahiri da batini. Wallahi ka nuna wa Allah kai din Allah ne kadai a gabanka. Kun gane ko? Ka ga abin da Allah zai yi da kai. Kawai kar ka nuna wa mutane kai mai tsoron Allah ne, amma bayan fage kai din kafi kowa barda. Duk abin da kake yi din kana yi ne saboda mutane su ganka. Amma inda ba a garinka kake ba, babu mai badala kaman ka. Kar ka zama haka. Kun gane ko? Kar ka zama in cikin mutane ne za ka yi sallah, za ka gyara murya ka yi sallah yadda ya dace, amma in kai kaɗai ne za ka yi yadda ka ga dama, kai ba mai tsoron Allah ba ne. Kun gane ko? Aka ce mai tsoron Allah kullum akwai Allah a cikin zuciyar shi, kullum zai san zai hadu da Allah, kullum ya san Allah na ganin shi, kullum ya san duk abin da ya yin Allah zai saka mishi, in na alheri ne, in na sharri ne. Kun gane ko? Shi yasa Allah yake wattakuni ya ulil albab. Me yake a gaba?
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Na'am.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tsoratar da bayinsa kuma sai ya buɗe musu wata ƙofa, wata kafa. Shi Allah bai son takura wa bayinsa, kullum yana sauwaka muku ne, baya kuntata muku. Kun gane ko? Yake in za ku je aikin hajji, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Ba laifi ba ne ku nemi falalan Allah a wajen aikin hajji din. Kun gane ko? Ku dan siya wasu magi, ku dan siya wani goro, ku dan siya wani abu da bai ba hukumar Saudiya ba ta haramta ba, ku tafi da cikin burgamin ku. In kuka je din ku dan yi talla a wurin, ku sayar ku samu dala dala, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Duk abin da za ka yi cikin aikin hajji ne ka tafi, amma Allah ya ce in kai kasuwanci a wurin ba laifi ba ne. Kun gane ko? Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Shi yasa lokacin da Allah ya ce in lokacin sallan Juma'a in ya kai, Allah ya ce ku bar saye da siyarwa. Idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Ku bar aiki, Lokacin da in aka ce 11:30 ya kai, a matsayinka na mai kasuwa ka rufe shagonka, haramun ne ka ci gaba da kasuwancinka. A matsayinka na mai aiki, ka bar aiki da kake yi, ka shirya masallan Juma'a. Allah yake: "Wazarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna." Amma da zaran in kuka gama aikin sallah, Allah yake: "Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah." Kun gane ko? Idan kuka kare sallah din, Allah ya ce ku je ku nemi falalan Allah, ba laifi ba ne a wurin nan. A nan kuma Allah ya ce: "Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum." Ku nemi falalan Allah subhanahu wataala, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Fa idza afattum min arafatin, idan kuka kare daga Arafa, kun gane ko? Yawmu Arafa muka ce rana ta tara, mutane za su je su ini a Arafa. Kun gane ko? Allah yake: "Fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram." Lokacin da kuka gama da Arafa, Allah yake ku saya ku yi addu'a sosai a wurin Mash'aril Haram, wata dutse ne a wurin kusa da Muzdalifa. Kun gane ko? Allah yake: "Wazkuruhu kama hadakum." Wazkuruhu, ku ambaci Allah subhanahu wataala, kama hadakum, domin ya shiryar da ku. Kaga wannan shine Qur'ani yana da sarkakiya, saboda kaga kama a nan kar ka fassara shi tashbihi, a nan kama ta'lili ne ba tashbihi ba ne. Saboda domin ya shiryar da ku, ku ambaci Allah subhanahu wataala. In ba saboda shiryan Allah ba ne, da baka zama musulmi ba. Saboda in ba gamdakatar din Allah ba ne, da baka samu zarafin aiwatar da aikin hajjin ba. Duka wannan cikin falalan Allah, Allah ya baka. To saboda haka ka ambaci Allah da yawa, kama hadakum. Allah ya ce: "Wa in kuntum min qablihi," kafin wannan fa, lamina dhalina, cikin batattu kuke. Kafin Allah ya shiryar da ku cikin bata kake, ko ba haka ba? Amma yanzu Allah ya shiryar da kai, saboda ka nuna wa Allah godiya, ka yawaita addu'a wa Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Allah ya ce: "Thumma afidu." Ka karanta?
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wataala ya ja kunnen mutanen Quraishu. Su din ai su ne da garin Makka, Ka'aba din nasu ne, a wurinsu yake. Sauran mutane din gaba ɗaya suna zuwa garuruwansu suna aiwatar da aikin hajji. Shi yasa sai suna duban kamar su din ai suna da falala akan sauran mutane. Kun gane ko? A nan Allah subhanahu wataala ya nuna musu, a'a, ku da sauran mutane din gaba ɗayan ku dukan ku ɗaya ne, babu bambanci tsakanin ku. Kun gane ko? Allah ya ce: "Thumma afidu min haythu afada nasu." Kuma din ku bi hanyar da sauran mutane suke bi, ya mutanen Quraysh. Kawai abin da za ku yi shine wastaghfirullaha, ku yawaita neman gafara daga Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Su din in suka zo daga Arafa, za su ɗan siya a wurin abin nan, a wurin kusa da Muzdalifa. Daman ai aka tashi daga Arafa, za a zo a yi addu'a a Mash'aril Haram, sai a zo a kwana a Muzdalifa. To su din in suka zo za su keɓe kansu da sauran mutane ɗin. Allah ya ce a wannan ba daidai ba ne. Afidu min haythu afadan nasu, wurin da mutane ɗin suka dawo suka koma, kuma don ku bi wannan hanyar ku dawo ku yi aiki tare da sauran mutane ɗin. Wastaghfirullaha, ku nemi gafaran Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Wannan shin Allah na nufin mutanen Quraishu ne ko mahajjata gaba ɗaya? Magana mafi inganci, mahajjata gaba ɗaya. Kun gane ko? Shi sarin Allah subhanahu wataala, duk abin da ka samu zarafi na Allah ya baka ka aiwatar da wani abu, to farkon abin da zaka yi shine neman gafara a wurin Allah. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya baka aikin hajji da mutane da yawa ba su samu ba. Mutum da yawa, ba kowa ne a rayuwarsa Allah zai bashi wannan zarafin ba, amma sai Allah ya datar da kai. Kar ka ɗauka kuɗinka ne, kar ka ɗauka iyawanka ne, a'a, kiran Allah ne subhanahu wataala. Kun gane ko? To farkon abin da zaka nuna wa Allah, ka nuna mishi kusur ɗinka. Ka duba manzon Allah, in ya aiwatar da sallah, farkon abin da zai fara shine me? Shine istighfar. In ya ce assalamu alaikum, zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kun gane ko? To Allah ya ce in ka samu zarafin aiwatar da aikin hajji, wastaghfirullah, ku yawaita neman gafara a wurin Allah subhanahu wataala. Ba abin da ya kai da mutumin da Allah ya bashi aikin hajji ya yawaita shi kamar neman gafaran Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Menene amfanin ka je ka aiwatar da aikin hajji kuma ka dawo garinka da zunubi? Man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuhu. Haka manzon Allah ya ce, duk wanda ya je aikin hajji, falam yarfuth, bai sadu da iyali ba, bai yi basa ba, bai yi wani abu da zai bata hajji shi ba, walam yafsuk, bai yi fasikanci ba, in ya dawo din, raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo din kamar ranan da umman shi ta haife shi. Amma wallahi ina mamakin mutanenmu, ina mamakin su sosai. In ka je ka ga Mina lokacin da an je an yi Arafa, an yi Muzdalifa, an yi jefa, an dawo, an je an sa rigan gida, an dawo Mina, wallahi za ka raina da yawa daga cikin mutane, musamman mata. Za ka raina su, za su ɗauki nan wurin kaman wani wuri ne na badala. Kun gane? Mace za ka ga ta sa ta yi ado, ta yi kwalliya. Kun gane? Tana ta shige-shige cikin mutane. Allah ka rufa asiri. Tun a can wasu sun riga sun bata aikin hajjinsu kafin su dawo gida. Kun gane ko? To Allah ya ce abin da za ku yi shine ku yi kaskanci, ku kaskantar da kanku ga Allah, ku nemi gafaran Allah. Inna Allah ghafurur rahim, domin shi Allah din mai gafara ne, mai jin kai ne. Me yake gaba?
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Na'am, na'am.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka kare aikin hajjinku, Allah ya ce fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, ku ambaci Allah kamar yadda a al'ada idan kuka dawo din kuna ta ambatan iyayenku, kuna fariya. Kun gane ko? Lokacin da mutane suka je suka gama aikin hajji, suka zo ayyamun Minan, lokacin ayyamun tashrik, in aka dawo Mina, a bisa al'ada kowa suna fariya. Mutum ya tashi ya ce ni dan wane ne, dan wane ne, jikan wane, ga yanayin gidanmu, ga irin martaban da muke da shi. Kowa yana tashi yana ta waɗannan ambaton abubuwa ɗin. A jahiliya fa, ba musulunci ba. Amma lokacin da musulunci ya zo, sai yake ga abin da musulunci ya canja muku. Yadda kuke ambaton iyayenku a nan ɗin, sai ku ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Ku yi ta wa'azi, ku yi ta faɗakarwa, ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta karatun Alkur'ani, ku yi ta hailala, ku yi ta tasbihi, ku yi ta kabbara. Kun gane ko? Shine Allah yake fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra, ko ma ku kara akan wannan din. Kun gane ko? Fa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda kullum baccinsa da tashinsa shine rokan duniya. Kun gane ko? Kullum yana addu'a Allah ya bashi duniya. Allah ya ce wa malahu fil akhirati min khalaq. Wannan mutumin bai da rabo a lahira. Duk mutumin da Allah zai bashi zarafin aikin hajji, amma kawai yawancin addu'arsa duniya yake yi, ba ruwan shi ya samu aljanna, Allah ya samu gafara, ya ke cikawa da imani, Allah ya gafarta wa iyayen shi, ba ruwan shi da shi. Ya Allah, ka bani kuɗi, ka bani kuɗi, ka bani kaza. Wannan kawai shine addu'arsa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kun gane ko? Ba a hana ka ka roki duniya ba, amma ka muhimmanta lahira. Wuri ne na neman gafara, wuri ne na neman aljanna. Kun gane ko? Allah ya ce waɗannan ba su da rabo ran tashin alkiyama. Wa minhum, a cikin su, cikin waɗannan mutane masu addu'a din, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Akwai masu cewa ya Allah, ka bani daddada a duniya, ka bani daddada ran tashin alkiyama, wa qina azaban nari, ka sare mu daga azaban wuta. Ulaika, waɗannan mutane, lahum nasibun, suna da kaso, mimma kasabu, cikin abin da suka aikata. Wallahu sari'ul hisab, shi Allah subhanahu wataala yana da gaggawan hisabi ran tashin alkiyama. Wannan insha Allah shine ƙarshen karatunmu a wannan shekara mai albarka. Kamar yadda jiya muka faɗa, insha Allah yau za mu rufe karatu saboda tafiya da za mu yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tare a cikin lada.
Kurakuranmu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah nake roko ya albarkaci, zauna tukunna, ka zauna, zauna. Allah nake roko ya albarkaci wannan zama da muka yi. Allah subhanahu wataala ya sa mana albarka a cikin wannan karatuttukanmu. Allah nake roko ya buɗe hankulanmu, ya seta mana kwakwalwanmu, mu bi tafarkin Allah da manzansa. Allah nake roko ya shiryar da mu shiryar musulunci, ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu. Wannan majalisin tun lokacin da muka fara karatu zuwa yanzu, mutane da yawa suna ta ƙoƙari cikin waɗannan karatuttuka da muke yi. Allah saka musu da alheri. Ɗauka daga kan waɗannan masu ɗaukan karatu, kullum suna ɗaukan karatu suna yadawa cikin mutane, Allah ka saka musu da alheri. Dauka daga shi gashi Mala Hamza kullum yana tare da mu yana jan baki, Allah ya saka mishi da alheri. Sauran karatuttuka da muke duka gashi mutane da yawa muna tare da su, ba mun kama, bai yiwuwa mu kama sunan kowa a cikin wannan, amma Allah ya san ƙoƙarin da mutane suka yi kafin wannan abin mu iya yin shi haka. Mutum ɗaya ba ya aiwatar da abu sai an taimake shi, sai wasu sun sa hannu. Duk wanda ya sa hannu cikin wannan karatun, Allah ya saka mishi da alheri. Waɗanda suke kullum ƙoƙari suna tsayawa akan wannan abin dare da rana, mutum ya bar aikinsa, ya bar abin da yake yi, yana ta ƙoƙari cikin wannan abin, Allah ka saka mishi da alheri. Waɗanda kullum muna tare da su, Allah ya sa gaba ɗayan mu mu amfana a cikin wannan abin. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah ya ba mu tsawon rai mai albarka. Allah subhanahu wataala ya sa mu amfana cikin karatuttuka da muke yi. Duk abin da muke faɗa, Allah ya sa ya zama hujjan da za mu shiga aljanna da shi. Allah muke roko kar ya zama hujjan da za a sa mu wuta da shi. Allah muke roko ya albarkace mu, ya albarkaci zamantakewanmu, ya albarkaci iyalanmu, ya albarkaci yara da almajirai da muke da shi gaba ɗaya. Allah ya zama da su kwararru cikin addinin musulunci. Kullum addu'anmu, waɗanda muke tare da su, almajiranmu da yaranmu, su samu ilmi sama da mu, su yi ƙoƙari sama da mu, shine addu'anmu, Allah ya sani. Ina jan hankalin 'yan uwa da muke tare gaba ɗaya, ya kamata mu ba da hankalinmu kan karatuttuka da muke yi. Babu wani abu da za mu yi a rayuwar nan wallahi fiye da mu ciyar da addinin Allah gaba. Babu shi wallahi. Mu sa himma, mu sa hazaka. Duk abin da kake yi wa kanka kake yi. Kar mu ɗauka fa kasuwanci da muke yi zai dawwama, wallahi baya dawwama. Kar mu ɗauka sana'an da muke yi zai dawwama, wallahi baya dawwama. Ko ka mutu ka bar kasuwancin naka, ko kasuwancin ya lalace ka zauna a gida, ko ka mutu ka bar aikin naka, ko ma karfinka ma ya kare, dole ka zauna a gida. To saboda haka mu cire tunanin kasuwa ko aiki zai hana mu karatu. Kun gane ko? Wannan ya kamata mu gyara wannan abin. Za ka ga yawancinmu alhamdulillah muna son abin, amma muna duban ai muna da uzuri, muna tafiya kasuwa, ai muna tafiya aiki. Me yasa ba za mu yi sarewa kanmu ba? Lokacin da azumi kwana nawa ne duka dududu? Kwana 30 ne ko 20 da wani abu. Wannan lokacin kai wa kanka sari, ka samu, ko da ba nan za ka zo ba, ka samu wurin da ya kamata ka je kana sauraron tafsirin maluma. Azumin nan lokaci ne gashi ƙaramin lokaci zai wuce, ka ribance shi kafin ya wuce ɗin. Kai ka samu kai karatun Alkur'ani, ka samu ka saurari tafsiri maluma su karantar da kai, ka samu imaninka ya habaka, takwanka ya karu kafin ka fita cikin azumi. Wannan shine fatan mu. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Allah muna roƙonka ka zaunar da mu a wannan ƙasar. Allah ka koro mana da arziki mai albarka. Allah ka sa albarka cikin zamantakewar mu. Zaman lafiya da kwanciyar hankali da ka ba mu, ya Allah ka sa mu yi amfani da shi mu bautata maka. Ya Allah kar mu yi amfani da shi mu saba maka. Ya Allah ka datar da mu. Kowa Allah ya biya masa bukatar shi ta alheri. Masu lafiya, ya Allah ka kara musu lafiya. Marasa lafiya ka ba su lafiya. Waɗanda suna roƙon addu'a a wurarenmu, ya Allah ka san bukatun kowa, ya Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Akwai 'yan mata da yawa suna kawo kukansu, suna neman mazaje na gari. Ya Allah ka ba su mazan aure, ka ba su, ka kaddara musu mazan gari. Ya Allah akwai maza da yawa ba su yi aure ba, ya Allah ka kaddara musu mace ta gari. Duk wanda yake son iffa, ya Allah ka ba shi iffa. Akwai mata da yawa babu jituwa tsakaninsu da mazajensu a gida, ya Allah ka sa fahimta a tsakaninsu. Akwai mazaje da yawa babu jituwa tsakaninsu da iyalansu, ya Allah ka sa jituwa tsakaninsu, ka sa fahimtar juna a tsakaninsu. Akwai Mutane da yawa aikinsu ya lalace, ya Allah ka gyara musu aiki, ya Allah ka sa albarka cikin abin da suke yi. Mutane da yawa suna da matsala cikin kasuwancinsu, ya Allah ka gyara wannan abu da ya lalace. Ya Allah ka datar da mu baki ɗayan mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.